Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na 37. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tana rufe idanuwanta ruf. Tana jin yadda yake shan bakinta kamar zai cinye mata harshe da leɓɓanta. Wani irin zaƙi yawunsa yake mata wanda ta gaza jure yadda yake tsotsar bakinta. Ga mararta da yake murzawa. A natse ta kamo lallausan harshensa ta fara tsotsa tana saƙale hannayenta a wuyansa. To fa Sa'ada, ya da haka kuma? Mahmud kamar wasa duk inda yake tunanin zai samu Murja bai same ta ba. Hankalinsa ya ɗan tashi kaɗan. Ya kira Hamisu wanda shi ma bai da wata kwanciyar hankali. Ko yaya ne Murja ƙanwarsa ce, jininsa, ba yacce ya iya. Ku je mata zai ƙara saka ta cikin wata mummunar masifar. Sosai ya ji ba daɗi da Mahmud ya faɗa masa. Dole tare suka bazama neman Murja amma ba amo ba labari. Ga wayarta ba ta shiga, Hamisu ko ya hana Mahmud faɗa wa Yusuf da Ikram. Ya ce ya bar su su huta. Rabi'atu ma ɓangarenta tana cikin tashin hankali. Labarin da Hamisu ya bata game da yayarta ga ta ɓata ba a san inda take ba. Sosai take kuka tana addu'a Allah ya bayyana ta. Ta san kowane bawa da irin ƙaddararsa. Maiduguri. Ikram zaune ta yi tagumi tana tunanin ko lafiya tana ta kiran Murja wayan a kashe. Hawaye ta ji yana gangaro mata akan fuskarta. Ta yi saurin sharewa, ba ta son Adam ya gane tana da damuwa. Za ta bi nasihar yayanta Yusuf, amma tun da suka zo tunanin mahaifiyarta take. Ko me ta zama ita ta haife ta, dole za ta saka wa zuciyarta haƙuri ta shiga jikinta. Tana mata nasiha idan da rabon shiriya za ta shiryu. A hankali ta ce, Allah sarki Yaya Yusuf, ko ya sauka Nijar lafiya? Adam ne ya shigo rungume da Fadima ya zauna yana kallon ta ya ce, Insha Allahu ya sauka lafiya, ina kiran Momi ba na samun ta, ko lafiya? Wata irin razana ta yi har sai da ya gano ta ya rungume ta jikinsa ya ce, lafiya my love? Kai ta girgiza ta ce, ashe kai ma baka same ta ba. Ni ma na kira ban same ta ba, na kira Yaya Mahmud ya ce min tana lafiya, yau can ta wuni gidan. Ta ƙarashe maganar tana istighfari a zuciyarta na ƙaryar da ta sharara masa. Ok to tashi mu je ki yi wanka, baby na bacci. Murmushin ƙarfin hali ta tana miƙewa ta kama hannunta suka nufi bedroom. Ta san yau mai ƙwatar ta a hannun Adam sai Allah. Dan sai ya sauke watannin da ya yi ba su gana ba. Lubna da Saratu ana can ana amsa hukunci gurin Rabbil Izzati. Su ba masu rai ba, su ba matattu ba. Azaba iya azaba ana shanta. Saratu ce take kukan da baya fita tana faɗin, Allah ka ɗauki rayuwata na huta kaicona. Na yi asara duniya da lahira. Ga fushin miji ya sake ni ya ƙi yafe min, ga fushin iyaye. Ga yarana suna ƙyamata. Lubna, na yi nadamar sanin ku ke da Murja. Shekaru da yawa ina abuna daga haɗuwa da ku kuma kun kai ni kun baro. Ta faɗa cikin kuka. Lubna bakinta ya tsaya cak, ba ta iya ma magana, ko ta buɗe za ta yi ba ta iyawa, sai ina take ba ta iya furta komai sai kuka. Hannunta a kan matancin da ya zagwanye. Bauchi. Tsawon kwana 2n nan da wuni 3 yau sosai a galabaice Murja take. Azaba iya azaba tana shan ta, ga yunwa da ƙishirwa. Sau ɗaya yake ba ta abinci a wuni, haka ruwa ma, sai yawan kusantar ta da yake kamar bunsuru. Duk ya rarake mata gabanta har jini yake. Mugun ciwon sanyin da yake ɗauke da shi ya shige ta sosai. Ga zama da najasa. Hakan ya haifar mata da wasu irin ƙuraje a gabanta ga masifar ƙaiƙayi. Ƙurajen ba kaɗan ba da suka fantsamo mata lokaci ɗaya. Sai susa take tana kuka, ga wani irin wari da gabanta yake. Duk cikin kwana 2n da wuni 3 wannan masifar ta sauko wa Murja. Allah zai bar ka ka yi duk irin abin da kake so na saɓonsa, amma idan baka gaggauta tuba ba zai maka kamun kazar kuku. Yanzu ma cikin halin masifa Murja take. Tsaye yana kallon ta ya sheƙe da wata irin dariya ya ajiye ledojin hannunsa. Yana tafa hannayensa tare da faɗin, Alhamdulillahi. Burina ya cika, yanzu kam na gama da ke, ciwon ya shige ki sosai. Tunda baki ɗauki ciwon iskancin da kika kwashi shekaru kina yi ba. Idan baki yi hankali ba har ƙanjamau sai na saka an goga miki. Amma wannan ciwon na sanyi zan bari sai ya cinye ki da yawa kansa ya shiga zan sallame ki. Kuma sai na saka an goga miki ɗayan ciwon tunda an ce jini na baya ɗaukar ta. Wallahi duk wata tsohuwar guzuma irin ki masu aikata baɗala sai na ɓata ku. Kin san me ya saka nake ɗaukar fansa a kan irin ku? Ya tambaye ta yana cafko ƙirjinta yana murzawa. Ya fisge zaninta yana ɗona hanci ya tunkuɗe ƙeyarta ya ce, je ki yi wanka, ina buƙatar na sake.
Murja cikin wani irin kuka ta zube gabansa ta kama ƙafafuwansa ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah ka bar ni na je na nemi magani kar na mutu cikin wannan halin. Sa'ada ba ta yafe min ba. Wallahi na amshi duk ƙaddarar da ta same ni, sakayya ce ta Allah. Na sani, ka bar ni haka na tafi, wallahi na yafe maka duk abin da ka min. Ka bar ni na gana da yarana." Mari ya zabga mata ya ja ta har toilet ya hankaɗa ta ta faɗi saman tayis. Da baiban hannu a take hannunta na hagun ya karye ta saki wani irin ihun azaba tana somewa saboda tsananin azaba. Sa'ada ganin Yusuf ya hau kan network da yawa yana neman su tafka abin kunya, ta yi saurin zamewa daga jikinsa tana mai da numfashi. Ta shiga gyara rigarta. Nesa da shi ta matsa tana kallonsa ta shiga tattara gashinta da ya hargitsa mata. Cike da shagwaɓa ta ce, "Mai ya kawo ka yanzu, ko ka zo ka ce min ka yi auren da ka ce za ka yi ne ko ka ga zahiri ne?" Ta ƙarashe masa tambayar tana ƙoƙarin ɗaure dogon gashinta, tana turo masa baki gaba. Rungume ta yi tsam ƙirjinsa ya sanya tattausan hannunsa ya amshe gashin ya shiga gyara mata. Ya sumbaci tsakiyar kan nata, ya ɗaure mata da ribon. Fuskar ta ya tallabo da hannayensa ya ƙura mata idanuwansa masu ƙara dulmiya ta kogin ƙaunarsa. Cike da soyayyarta a natse muryarsa mai taushi ya ce, "Mai Hayati, me yasa kika tsane ni?" Hararsa ta yi tana kawar da kanta da ƙoƙarin ƙwace fuskarta. Bakinsa ya manna ƙasan wuyanta ya sakar musu wata irin sumba. Da sauri ta riƙe damtsen hannunsa tana son sakar masa kuka. Goshinsu ya haɗe waje ɗaya yana sake rungume ta. A hankali ta ji sautin kukansa na tashi. Hawayensa na sauka a kan fuskarta. A gigice ta buɗe idanuwanta cikin tashin hankali ta riƙo kansa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babe, ni kake wa kuka? Don Allah ka daina, wallahi ina son ka, kawai fushi nake da kai mai tsanani. Wallahi na yafe maka kaji." Ta faɗa tana fashewa da kuka ta rungume sa sosai kamar za a ƙwace mata shi. Yusuf ganin irin kukan da take ya saka ya yi shiru ya kwantar da kanta ƙirjinsa. Ya manna bakinsa kan kunnenta cikin nauyayi ya fara magana a kunnenta. "Babe, ki yi haƙuri ki yafe min, na gani da idanuwana ba sharri kika yi wa Momi ba. Don Allah, don darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ki yafe min, ki yafe wa Momi da Ikram. Mun gane gaskiya. Na yi nadamar marukar da na yi miki. Haƙiƙa da na sake ki da na tafka kuskure mafi girma a cikin rayuwata. Ba zan yafe wa kaina ba, don Allah ki yafe wa Momi. Ina son idan dai kin haƙura za ki ci gaba da zama da ni, ki shirya gobe za mu je inda za mu huta kwana 2." Ya faɗa yana ɗago da kanta yana share mata hawayen fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon sa, wani irin tausayinsa ya mamaye mata zuciya. Hannayenta ta saka ta kamo fuskar shi tana goge masa hawayen, ta sumbaci lips ɗinsa, ta shiga hura masa iskar bakinta a idanuwansa. Ta narke a jikinsa tana ƙanƙame shi a shagwaɓe ya dadda bakinsa ta ce, "Ina son ka mijina, na yafe maka kai da Ikram." Ajiyar zuciya ya sauke yana sake rungume ta ya sumbaci goshinta da idanuwanta. Ya riƙo fuskarta cikin maraicewa kamar ba wannan muskilin mijin nata ba ya ce, "Please ki yafe wa Momi don Allah." Yadda ya mata sai da ya ƙara ba ta tausayi. Ƙirjinsa ta shafa tana kallon ƙwayar idanuwansa ta ce, "Ko a lahira wani na cin albarkacin wani, ta ci albarkacinka da na jikanta ko jikarta da yake cikina. Na yafe mata da zuciya ɗaya." Wawuro bakinta ya yi ya manna da nashi cikin sauri irin fitinannen salo yake mata na kiss. Sosai ya sha bakinta kamar zai cinye mata. Sai da ya ji numfashinta na shirin ɗaukewa ya zare bakinsa yana sauke numfashi. Ya rungume ta tsam ƙirjinsa ya raɗa mata a kunnenta cike da so. "My Hayati, na gode sosai, ina son ki. Haƙiƙa na yi farin cikin wannan karamcin a gare ki. Faɗa min wace ƙasa kike so mu je mu huta?" Sa'ada ta ɗago kanta daga jikinsa tana kallonsa ta ɓata fuska a shagwaɓe ta ce, "Ni ba zan tafi ko'ina ba sai na haihu. Wajen Anna zan zauna." Yusuf ya saki murmushi yana shafa cikinta a kunnenta ya raɗa mata, "Don Allah ki yi haƙuri mu tafi wata ƙasa. Ko sati 2 ne mu huta please babe, kin ji?" Jikinta ta janye ta matsa kusan tebul ɗin ta shiga serving ɗinsa. Ta ɗauko ta koma can cinyarsa ta ɗare ta ce, "Ha babe, kuma ni yanzu ba na son wata ƙasa, mu tsaya a Nijar ya isa." Yusuf yana kallon ta ya langaɓar da kansa ya ce, "A'a, ba zan ci ba sai kin zaɓi ƙasar da za mu je mu huta kwana 2." Sumbatar goshinsa ta yi a shagwaɓe ta ce, "Na baka gari ka zaɓa mijin buzuwa. Amman iya Nijar kawai, ba sai mun ɓata kuɗinmu ba." Cikin farin ciki ya ɗaga bakinsa ta shiga ba sa abinci. Yana ci tana ba sa labarin cikinta, yadda yake saka ta cin abinci da yadda take ma Anna shagwaɓa duk dare tana mata kukan banza idan ta tuna sa. Yusuf sai dariya yake. Sosai ya ci abincin.
Sai wajen ƙarfe 10 Sa'ada ta bar Yusuf, tana zuwa wanka ta yi ta kwanta jikin Anna, tana ba ta labarin tafiyarta. Yusuf sam ta manta da wa take magana. Anna da ta tsare ta da ido ta ce, "Ikon Allah auta, har kun daidaita kanku sai tafiya." Sa'ada ta tura kanta ƙirjin Anna tana dariya ta ce, "Allah tausayi yake bani Anna, yana buƙatar wanda zai kwantar masa da hankali." Ta ɗan bugi damtsen hannunta ta ce, "Ga ki za ki lallaɓa shi ai. To Allah ya kai mu goben da yamma, amma ki kai sa gidan antinki Salha, tunda ya gaisa da Nusaiba, daga can ku wuce gidan Mubarak." Sa'ada ta ce, "Amin Annata. I, ya faɗa min ma, ya ce mu je da safe har gidan su Galiya ma wajen babanta, ai abokin kasuwancinsa ne." Anna ta murmusa tana jan hancinta ta ce, "Marar kunya kawai. Ai da kin tsaya kin kwana wajen mijinki, na sani ba dalilin auren Galiya da ya zo ba kuka haɗu." Sa'ada ta waro idanuwanta waje tana dariya ta ce, "Ni kam Anna ba ruwana taf, ina da kunya fa." Duk da harshen Buzanci suke firarsu. Anna ta rungume ta tana murmushi ta ce, "Yau na ga farin cikin autata, miji ya zo biko." Idanuwanta ta lumshe tana ɓoye kanta jikin Anna, ba ta sake magana ba. Ganin Anna na son saka ta jin kunya. Yusuf cikin ɗan farin ciki ya kwanta, duk da rabin hankalinsa yana wajen Ikram da Murja. Bauchi. Ganin Murja ta suma ya turo mata ƙofar ya fito ya yi zamansa, ya buɗe ledojin ya ci abincinsa ya cika cikinsa dam. Ya sha maganin da yake kashe masa ƙarfin ciwon nasa. Ya kunna TV yana kallon wata watsatsiyar channel. Murja kuwa bata tashi farkawa ba sai tsakiyar dare. Hannunta ya yi wani irin kumburi na ban mamaki. Cikin azaba ta fara ƙoƙarin tashi ta zauna ta gaza. Ta fashe da kuka tana tura ƙofar toilet ɗin da ƙafarta. Cikin jin haushi ya miƙe ya nufi toilet da niyyar mata mugunta. Ya shigo. Ganin yadda hannunta ya yi ne ya saka fasa ce mata komai, ya ce, "Ki zaɓi ɗaya cikin uku. Kina son a ɗora ki na kai ki asibiti a baki maganin wannan susar da kike? Ko kin fi son wanka ki wanke janaba, ko kin fi son ki ci abinci? Dole ɗaya za ki zaɓa." Gabansa ta zube cikin kuka ta ce, "A ɗora ni, na zaɓi ɗorin, amma don Allah ka ɗan bani abinci, yau ban ci komai ba." Tsuki ya ce, "Ai tun da kin zaɓi ɗorin karaya ba za ki ci abinci ba." Kama ta ya suka fito, nan ta zauna ƙasa saman kafet ya kira wata lamba. "Yauwa, ina da marar lafiya amma ban yarda da ita ba, za ta iya guduwa daga asibiti, ya za a yi?" Ko me aka ce masa ya yi jim kafin ya ce, "Ok, an gama, yanzu za mu zo." Yana faɗin haka ya katse kiran ya ce, "Ki je ki wanke gabanki, ga riga can ki sauya, idan kika yi wankan tsarki ki sani wallahi sai dai ki ruɓe a gidan nan har ki mutu, ba inda zan kai ki." Cikin rawar jiki ta miƙe da ƙyar ta nufi toilet tana masa godiya. Bata jima ba ta fito, hannunta ya yi wani irin kumburi na ban mamaki. Tun da suka fito take kallon gidan, haka wajen gidan ma. Wata asibitin kuɗi ya kai ta aka amshe ta cikin kulawa aka fara ba ta taimakon gaggawa. Dab da asuba aka mata ɗorin hannun, aka mata allurai na susar gabanta da take, saboda ciwon sanyin ya mata muguwar shiga. Murja sai baccin wahala. Shegen sai da ya saka matakan tsaro sosai kafin ya yi tafiyarsa gida ya kwanta sai bacci, ba sallar asuba bare salati. Washegari a can Agadas Yusuf da Sa'ada sun fita yawon ziyara, sai bayan sallar azuhur suka dawo suka fara shirin tafiya. Misalin ƙarfe 5 jirgin su na zuwa Niamey ya lula sararin samaniya. Sa'ada ta sha nasiha wajen iyayenta har da yayinta. Sosai Yusuf ya ga karamcinsu. Da kuka Sa'ada ta rabu da Anna da Abi. Ko a cikin jirgi Yusuf aikin lallashi yake fama, har ya samu ta yi bacci tana manne a jikinsa. Sai dare suka shiga Niamey. A Grand Hotel ya kama musu ɗaki mai tsada bayan sun yi wanka sun ci abinci. Yusuf ya saka tirikwata da rigarsa fara tas ya saka mata hijabi har ƙasa suna baza ƙamshi. Ya kama hannunta suka fito farfajiyar hotel ɗin shan iska. Sosai yanayin hotel ɗin ya burge sa, kowa sai sha'aninsa yake. Amma duk da haka ba a rasa 'yan saka ido. Ganin irin kallon da ake wa matarsa kamar ita ɗaya ce mace a wajen ya ja ta suka koma ɗaki. Sa'ada ta ƙyalƙyale da dariya tana rungume sa ta ce, "Da cewa ne ba na zuwa sai fushi, ka ga duk yacce ka saka min dogon hijabi ana kalle maka mata." Yusuf ya matse ta saman gadon yana hararta, ya kama fatar kunnenta ya ciza yana turo mata baki kamar wani bebi. A shagwaɓe ta ce, "Ash babe, ka cinye min kunne, zan yi kuka, kuma sai na rama." Ta faɗa tana hayewa saman ƙirjinsa tana kokawar cizonsa. Cikin hana ta hakan ya sauya salon duk yacce Sa'ada ta so zamewa gazawa ta yi, sabida wani irin asalin romantic da ya fara yi mata da wajenta. Dole ta sakar masa jikinta tana zuba masa shagwaɓa, har ya wuce majalisar. Sun jima sosai suna faranta ran junansu kafin su saurara wa juna suna maƙale da juna. Bakinta ta manna saman kunnensa ta kama fatar kunnen ta ciza.
Ɗan ihu ya saki yana birkito ta ya ce, "Babe maman baby zafi, sai na rama." Ya faɗa yana ƙoƙarin kai bakinsa a kan kunnenta. Tana dariya ta ce, "Ni ma ramawa ne, ka manta awa ɗaya baya ka cije ni ka min wayo ka mantar da ni da salonka." Ta faɗa tana ɗaga masa gira tana shafa gashin ƙirjinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.